Ganin da mai girma mataimakin gwamna ya fito ke gaya wa al'umma cewa wai a shagunan da aka yi a masallacin Idi, har da shagunan da aka samu akwai katan-katan na giya, sannan akwai ginin ƙasa, wanda a tarihi ma mu ba mu taɓa jin wannan labarin ba, kuma ba su taɓa fitowa da shi ba. A yadda suka kai yau suke neman laifin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da baƙin fentin da suke shafa masa, labarin su bai cika ba in ba su ambaci cewa Ganduje ne.
Amma idan babu irin waɗannan abubuwan an
Inda akwai, kamar yadda aka nuna shi a social media yana magana, a nuna shagunan mana a social media da gidan ƙasa da shagunan. Bai kamata irin waɗannan maganganun su a matsayin su na manya yau da suka zama madubi a Kano su zama suna wannan abun ba. To abin mamaki, yau waɗannan mutanen, duk irin nau'in mutanen da Allah ya azurta Kano da su, duk nauyin malinta, duk girman ilimi, in dai ba dan Kwankwasiya bane, ilimin sa ya zama tsagera, kamar yadda su suke faɗa, tunda naji mataimakin gwamna ya ce tsageren malamai. Duk kuɗin mutum, ko me ike sayarwa, ko ƙur'anai ike sayarwa a kasuwa yau, in dai ba Kwankwasiya yake ba, kuɗin sa ya zama na haramun. Duk irin yadda mutum ya kai da daraja da mutunci, in baya Kwankwasiya, wannan daraja ta ba daraja bace. To abin tambaya, tun daga kan madugun Kwankwasiya zuwa yanzu, shin menene daraja ne? Ya mutum yake zama daraja? In dai bai zama dan Kwankwasiya ba, bai da daraja.
Wasu suka ce malaman ne sun cire rawani ko kuma rigar malintar sun ajiye ta a gefe, sun shigo siyasa domin suna ba wani ɓangare kariya wanda suna gani in siyasa za su ya kamata su shigo su ma a dama da su, su ajiye malinta.
Duk mutumin da isan Allah yake koyar da yadda ake bin Allah, kai ka san ya ɗare yadda mutanen nan suke kallon mutane, kuma ya ɗare kowaye shi a Kwankwasiya. Duk yadda ya kai ga sanin Allah, in dai ba Kwankwasiya yake ba, sanin Allahnsa su a gurin su bai musu amfani ba, domin abin da suke da buƙata, in dai ra'ayin malami ba ɗaya yake da ra'ayinsa ba, to ilimin malami bai da wani amfani su a gurin su. Kuma muna so mu gaya wa al'ummar jihar Kano wanda suka zaɓo mutanen nan, yau dai ga irin halin da kuka jefa Kano a ciki, ku koma ku ci gaba da istingifari, kuna tuba ma Allah, domin ko Buhari izo ake cewa ya lalata Najeriya, Buhari bai kai talaka bango lokaci guda ya jingine ba, amma mutanen nan suna zuwa suka suru mutane, suka ruga da su da gudu, suka kai su jikin bango suka aje. Yau dukiyar ɗan kasuwar Kano aka raba ta a ganima, ganimar da ba taɓa irin wannan ganimar ba in ba a gurin 'yan Kwankwasiya.